Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan yadda mutum zai fassara chatting ɗin shi, ma'ana yadda mutum zai yi chatting da kowane irin yare a duniya insha Allahu. Domin a yanzu a lokuta da yawa za ka ga mutum ana turo mai saƙo da wani yare, to amma idan ya duba ya ga wani yare ne, babu ta yadda za a iya mayar saboda bai san me ake nufi ba, ko kuma bai ma san yadda zai maida ba, bai ma san yadda zai karanta shi ba, ballantana ya maida da wannan yaren, saboda bai san yaren ba, bai iya yaren ba, bai san rubutunsu ba. To insha Allahu a yau bidiyon mu zai nuna maka yadda za ka fahimci me ake nufi a wannan saƙon da aka turo ma, sannan kuma yadda za ka maida saƙon cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Yau da farko za ka shiga Play Store, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai suna Gboard, ma'ana Google Keyboard kenan. Google Board shine aka mai da shi Gboard. Kawai sai ka yi searching, kana searching zai kawo ka inda application ɗin yake. Wannan shine application ɗin na farko, gashi nan kuna gani. Wannan shine application ɗin da ke da shi ne nake amfani. Gashi nan sun bani update da ke na daɗe ina amfani da shi, yanzu har an yi updating ɗin shi, ban riga na yi updating ɗin shi ba. To wannan shine application ɗin Gboard. Yanzu mafi yawan wayoyi ma yanzu da shi suke zuwa, amma akwai wayoyin da ba sa zuwa da shi. Misali, Samsung suna zuwa da keyboard ɗin Samsung ne, amma mafi yawan wayoyi yanzu na Tecno da Infinix yanzu da shi suke zuwa. Wasu wayoyin ne dai ba sa zuwa da shi saboda ta yiwu kamfanin wayar suna da wani application ɗin nasu, ko kuma irin an ba su tallata wani wannan keyboard ɗin ne da ke wani lokacin idan za ka fitar da waya, idan irin mutane sun fitar da wani keyboard nasu ko wani application nasu, za su baka ka ajiye shi akan wayar a matsayin irin za ka yi musu talla ne domin su biya ka. To wannan Gboard ɗin yanzu mafi yawan wayoyi suna zuwa da shi. Idan wayarka ba Gboard ba ne, sai ka yi downloading ɗin shi, sai ka saita shi a matsayin kan application ɗin da za ka ke amfani da shi a matsayin keyboard. Idan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin kai tsaye, yanzu bari mu shiga WhatsApp in nuna muku yadda ake amfani da shi. Yanzu kai tsaye muna shiga WhatsApp. Yanzu a wannan chatting ɗin da nake, za ku ga ga saƙo na an turo min da Indiyanci. Za ku gan shi, gashi nan saƙo ne da Indiyanci, gashi nan an turo min. To kai tsaye idan ka zo nan a jikin keyboard ɗin nan, kafin mu fara rubutu, za ku ga wasu 'yan icons ga su nan a saman screen ɗinmu. Za ku ga na farko, icon na farko gashi nan da alamar G haka, gashi nan wata alama, gashi nan da wata alama dai kamar daga can baya rubutun China, nan kuma daga gaba G ne. To idan ka yi downloading ɗin shi ne ko kuma baka taɓa amfani da shi ba, za ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku, kana taɓawa za su buɗo ma nan. To suna buɗo ma nan, za ka ga wannan alamar a nan gurin, kawai za ka danne kanta haka sai ka jawo ta saman screen. Kun gani? Za ka danne kan alamar ne sai ka jawo ta kan screen. Wannan alamar wadda take nan sama yanzu da ke akwai ta a wajen, ba ma da buƙatar sai mun ɗauko ta mun sa. Amma yanzu ga tunda alamar tana nan shi kenan. Amma yanzu na yi kwatance ne da wannan application ɗin, no, wannan icon ɗin. Kawai idan kana son, idan babu wancan alamar a wajen, idan ba wannan alamar a wajen, wannan ta G da wancan kamar rubutun China, idan babu ita a wajen, kawai za ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon ne, za ka ganta a cikin waɗannan abubuwan guda shidan nan, za ka ganta a cikinsu. Idan ka ganta kawai za ka danne kai ne haka sai ka turo ta sama.
Shikenan. Misali yanzu kai tsaye kawai kana fitowa da shi sai ka taɓa kan shi haka, zai buɗo ma da wani ɗan akwati haka, sannan zai nuna ma waɗannan abubuwan, waɗannan rubututtukan. Kawai kai tsaye abin da za ka yi shine za ka taɓa kan nan, zai nuna ma. Misali yanzu sai ka taɓa detected language, ma'ana daga yaren da take maganar, duk wani saƙo da za a turo ma daga yaren da yake zuwa saƙon Turanci zuwa English, gashi nan daga nan ɓangaren dama, sannan ga wata 'yar alama nan a tsakiya. Kai tsaye yanzu ta yiwu wannan saƙon da aka turo ma baka san shi ba, kawai sai ka danne kan shi, sai kai copy ɗin shi. Kana yin copy ɗin shi sai ka zo nan kan wannan bot ɗin, sai ka danne haka, zai baka damar paste, sai kai pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi, shi kuma zai nuna ma ga abin da abun yake cewa. Gashi nan kuna gani ya nuna min "How are you?" Abin da abun yake nufi kenan. Yanzu ni kuma tunda na ga abin da rubutun da aka turo min yake nufi, kawai sai in juya abun nan haka, wannan abun na tsakiya, wannan rubutun na tsakiya, wannan kamar arrow guda biyu, wannan yayi dama, wannan yayi hagu. Ga su nan, kawai ina taɓawa zai juya rubutun. Yanzu tunda na ga abin da yake nufi, ni kuma sai in goge shi haka, sai in rubuta nawa saƙon. Misali, "I'm good." Kun ga abin da na rubuta? Kun ga abin da na rubuta da Turanci? Kun ga ya mai da shi da yaren Indiyanci kenan. Kawai sai in tura. Kun gani yanzu an turo min saƙo da yaren Indiyanci, sannan na mai da shi da yaren Indiyanci, sannan kuma na duba abin da yake nufi na gane. Sannan su ma kuma idan na tura musu za su ga cewa eh, wannan ya gane abin da ake nufi, sannan kuma ya turo saƙo kamar yadda aka tura mai. Misali idan da Chinanci ne zan tura musu da Chinanci, inda Larabci ne zan tura musu da Larabci. Ko da wane yare ne idan aka turo ma, ta wannan hanyar za ka fassara shi. Kana taɓa Gboard kawai, idan baka san wane yare ba ne, kawai a zaɓi na a ɓangaren hagun nan sai ka zaɓi detected language, ma'ana daga kowane yare zuwa idan nan ɓangaren daman sai ka zaɓi yaren da kake so. In Turanci ne, in ma Hausa ne, tunda akwai Hausa, kana duba nan ƙasa za ka ga inda aka rubuta Hausa. Kawai kana taɓa kai tsaye saƙon da aka turo ma sai ka danne kan shi, sai ka copy ɗin shi, sai ka zo kan wannan bot ɗin da ya baka a jikin wannan Gboard ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi. Ka gani, kun ga abin da ya rubuta min, gashi nan ya rubuta min da Hausa. Ko da wane yare ne, idan ma Yarabanci kake ji, ta yiwu a samu Yarabanci a nan. Kai tsaye kawai za ka yi pasting ɗin abin da yake nufi, za ga abin da yake nufi da yarenka, da yaren da kake ji. Sannan sai ka juya shi, kai kuma sai ka juya, misali sai ka juya shi haka, sai ka goge, sai ka rubuta da yaren da ka iya ɗin, da yaren da ka iya rubutu. Misali, lafiya. Kun gani kai tsaye abin da ya bani kenan. Kawai sai ka tura musu, za su ga eh, wannan ya ga abin da aka tura mai, ya gane me yake nufi, sannan kuma ya turo saƙo wanda ya yi daidai da abin da ake magana a kai, kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.